Assalamu alaikum. Na farko, a maganan da kai ya na gani akan abin da President Bola Tinubu ya ce a ɗauki police na gida da sojoji guda 10,000 da police 50,000. A dama Sojoji 100,000 da police 50,000.
100,000. Sojoji 100,000.
Dama abin da muke buƙata. Tun da farko ai muna magana.
Faɗi ya zo da zama kenan.
Sosai. Domin abin da ke faruwa, idan ka duba security na Najeriya gaba da ai bai isa ma ya za su yi aikin ba ma. Ai yanzu 100,000 ma ya kaɗan.
Eh, amma dai in aka soma haka an ɗan taka.
To Amma idan ka zo ka duba, kana gane mutum miliyan 200 da wani abu, mutum 100,000 ta ina ma za su yi abin?
Wai ƙari ne ai.
Ya kamata ma a ƙara fiye da hakan.
Eh, amma kila da gwamnatocin baya sun ƙara, kila da yanzu ya ƙara shikenan sai a ta samun ƙari a ƙara.
Eh, tun da yanzu shi ya fara ya ƙara sosai kamun ya tafi wani mai zo ya ƙara.
Oho, wannan amma na farko dai ga abin da ya ce.
Na farko ga abin da ya ce. A police 50,000 ya kaɗan.
To.
Domin su ne suke tare da cikin mutane. Amma a yanzu da na ji daɗin ma abin da yake magana akan cewa state za su yi state police.
Yawwa.
Kuma abin da aka duba, idan kamar inda muka fito yanzu, dama abin da ya kamata a doki state hotel abin police, domin abin da ya sa su suka san wane ne suke wannan abin. Tunda ai duk inda ake wannan abin 'yan jihar ne suke yi.
Haka.
Ba daga wani waje ba ne yake zuwa. Saboda idan sojoji ne aka ɗauka gaba ɗaya, ai idan aka kawo state ba su san su waye ba ne masu yi. Domin idan ka gani na farko ba su da uniform da suke sawa.
Haka ne.
Ko in suna sa uniform na sata ne.
'Yan ta'adda ke.
'Yan ta'adda. Ai na gida suke sawa kayan gida, saboda ba a bambanta su da wane ne mutumin kirki, wane ne mara kirki. Amma idan aka doki 'yan gida yanzu kamar Borno, civilian JTF misali zan ba da, civilian JTF da aka ɗauka a Borno, ai su Boko Haram ba sa son su. Domin me yasa? Sun san juna. Kuma ba sa tsoro.
Za su tona musu asiri.
Za su kama su ma suke su dore su. Saboda su civilian JTF na Borno din ai ba sa tsoron waye ne Boko Haram nan. Saboda sare ta aka tashi an san su wane ne. Su ma idan suka ga abin da civilian JTF guduwa suke yi.
To.
Saboda haka idan ka duba a yanzu, idan ka je cikin Maiduguri, cikin Borno misali, akwai inda ko ka ce musu ka zo ba su zo ba.
Saboda sun san
Domin za ka ga mutum da yake abin da dan ta da yake da bindiga, wanda yake da sanda na kware shi.
To.
Suna tsoron su haka kuma Allah ya yi. Saboda haka a yanzu idan za a ɗauki police na gida, wallahi abin da ya kamata dama tun farko gwamnati ta yi kenan.
To.
Domin abin da ake magana cewa idan aka ɗauki na police na gida, gwamnoni suna amfani da su wajen zaɓe. Ha, to ba sai da lafiyan ba za a yi zaɓen ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
In ba lafiyan me ya zaɓen amfani shi?
Babu, babu.
Ba shi da amfani.
Haka ne.
Idan kasan ta zo na lafiya, duk abin da gwamnati za su yi ba su yi mana. Ai lafiya ake buƙata.
Haka ne.
Yanzu abin da zaka duba, ka je kowane jihar arewa nan, ai ba inda ake noma.
Haka ne.
Me yasa?
Saboda ba tsaro.
Saboda ba tsaro. Saboda haka ya kamata gwamnonin ma a kowane state, ai muna magana cewa kowane local government ma in za a ɗauki state hotel abu na police, ya kamata kowane local government ma a ɗauki mutum 2,000 ko 3.